Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 11 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Zaune yake a dining yana yin breakfast. Ɓangaren mahaifinsu ne bayan ya rasu ya baro ɗakinsa ya dawo nan da zama. Sallama Mira ta yi ta shigo cikin shirinta na Islamiyya. Kallon ta yayi da murmushi a fuskarsa ya ce, Mira ta, ya kike? Zaunawa ta ta janyo plate ta zuba a kanta tana dariya ta ce, lafiya lau yayan mu. Da fatan an tashi lafiya. Lafiya, Hajiya ta faɗa min ka bige wata hanya, Allah ya tsare gaba. Amin. Dama ina so in tambaye ka izini idan na taso zan je gidan ya Sa'adu. Anty Ramla za ta yi tafiya zuwa Kebbi bikin 'yan uwanta shine ya ce na raka ta. Direban ku ya tafi gida, matar shi ta haihu, ni kuma za mu yi tafiya. Da sai in ce Maryama ta raka ki. To in ta raka ki ita babu wanda zai dawo da ita. Ki bari in dare da daddare idan na dawo sai in ajiye ki. Shikenan ba matsala, na gode. Da kallon da take mishi ya san cewa akwai magana. Saurin katse ta yi da faɗin, zan yi miki transfer ta 100,000 sai ki bawa ita matar Sa'ad 50,000. Ke kuma sai ki ƙara. Dariya ta fashe da ita ce, na gode ya Allah ya ƙara girma ya ƙara ɗaukaka. Ya ɗora ka akan maƙiyanka. Jug ɗin na hannunsa ya ajiye yana kallon ta da kyau ya ce, Nasiru Lawan mai takalmi iyayensa na zaune ne a unguwar Dallatu. Shi ne ɗa na uku a gidansu, yana da ƙanne guda biyar. Ya yi karatunsa tun yarinta a nan cikin Gusau, inda ya je biyu ya yo digiri a makarantar sojoji, wanda yake a matakin second lieutenant a Nigerian Army. Ya je ya yi kwas na wata 3 wanda ya rage saura satuttuka ya gama. Bayan na gama tattaunawa da shi tabbas na ji ya kwanta min a rai. Matuƙar kin amince, Hajiya ma ta amince, Sa'adu ya amince, to ni ma na gama amincewa. Ki je ki sanar da su domin da zarar ya dawo zai turo da magabatansa. Sai mu zauna da su Baba Ma'azu. Cikin tsantsan mamaki take kallon sa sai da ya dasa aya tsabar mamaki. Har bata san lokacin da ta ce, ya ma ina ka san Nasiru haka? Miƙewa ya tare da zura wayansa aljihu ya nufi ƙofa yana faɗin, na je mun haɗu da shi a Lagos last week. Saboda bana son lokaci ya ƙure idan aka gara in san komai a kansa. Wani kyakkyawan murmushi ne ya subuce mata, kasa ƙarasa cin abincin ta tsabar farin ciki. Ta ɗauki jakar littattafanta ta fice kawai. Hajiya ai ni sai in ga kamar baka farin ciki da auren nan Khaldun. Yarinyar nan fa ko ba komai ita ɗin ƴar uwarka ce. Da uwarta da ubanka uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kaga kenan zumunci ba na wasa ba ne. Kuma auren nan ya riga da ya matso, insha Allah muddin kai haƙuri da auren nan wata rana za ka yi farin ciki da hakan. Shi da uffan bai ce mata ba, kansa na ƙasa kamar ko da yaushe. Amma a cikin zuciyarsa bai ma san yadda zai kwatanta yadda yake ji ba. Ya san dai ba zai furta damuwarsa ga kowa ba dangane da wannan auren. Amma Allah ya sani ba wannan auren yake nufi su nemo masa ba. Yarinya ba komai cikinta sai tsantsar rashin kunya, ba wadataccen ilimin addini balle a kula da yaranka. Ka tashi lokaci na tafiya ku tafi, Allah ya tsare ya sa a dawo lafiya. Ka tsaya ka yi musu sayayya sannan ka bincike su me abin da suke so. Sai a yi kafin bikin. To Hajiya insha Allah na gode. Daga haka ya tashi ya fice. Duk duniya ba shi da wani aminin da ya wuce masa Jordan, amma a wannan karan ya zaɓi ya tafi da Sa'ad. Da ya je da Jordan ɗin domin bai san yadda Jordan zai ɗauki abin ba. Sama-sama na ji Khadija tana tashi na domin ko kaina bana iya ɗaga sanadiyar matsanancin zazzaɓin da ya taso ya lulluɓe ni. Dama ko can ba gama warkewa ne ba, ƙarfin hali ne kawai irin na mai rai. Jin na ƙyale ta ko motsawa ban yi ba ya sa ta janye hijabin da na lulluɓa da shi tare da kai hannunta kan goshina. Da wuyana zafi ta ji a dukkan ilahirin jikina. Ba shiri ta je ta kira mama.
Bayan ta zo ta duba jikin nawa, komawa ta ta ɗauko ledan maganin da likitan na ya ba Yaya Nazir. Da ƙyar ta samu na ɗan kurɓi ruwan kunu sannan ta bani maganin na sha. Bayan 'yan mintuna na rarrafa na gabatar da sallah asuba. Wuraren 11 na safe ina dukunkune cikin hijabi. Na ji mata na shigowa ana ta faman rangada guda. Tamkar saƙon mutuwa haka na ji saukar ihun matan na a dodon kunne na. Tsam na miƙe tsaye kamar wata 'yar maye na je na leƙa waje. Ta cikin labule, tozali ne da akwatuna guda uku. Da ƙarami sai kwalayen alawa da lemo, gefe ɗaya mata sun yi dandazo kamar yau ne ake ɗaurin auren. Ba zan iya kwatanta halin baƙin cikin da nake ciki a halin yanzu ba. Yanzu da gaske baba yake ba zai janye zancen auren nan ba kenan. Hijabi na zara cikin sanda na sulale na bar gidan ba tare da nazarin inda na dosa ba. Sai da na iso titi na yanke shawarar zuwa gidan su Memu. Ko ba komai ita ɗin ƙawata ce wadda ba ni da tamkarta. Wataƙila ta samo min wata mafita wadda ni na kasa sama wa kaina. Me ya kawo ki gidanmu? Tambayar da Memu ta jefo min kenan bayan mun haɗa ido da ita. Duk cin kashin da kika yi min bai ishe ki ba, yanzu ma sai kin sake min wulaƙanci. Kar ki manta ke babbar ƙawata ce. Kada ki bari wani ƙaton banza ya haɗa ni da ke, wallahi duk abin da ya faɗa miki ƙarya yake. So kawai yake ya haɗa mu faɗa. Kalamai na ba ƙaramin ƙara tunzura Memu suka yi ba, cikin ɓacin rai ta miƙe tsaye tana faɗin. Ke ce ƙatuwar banza ba Sadiq ba, wallahi kin bani mamaki Kulsum. Ko in ce ma kina tsakiyar bani mamaki. Domin har yanzu ban gama farfaɗowa daga girgiza nin da kika yi ba. Roƙonta na fara yi ina magiya ina kuka akan dan Allah ta tsaya ta saurare ni. Wallahi ina cikin damuwa yanzu, ba lokacin wannan ba ne, ki taimake ni, su baba za su yi min auren dole. Idrisa za su aura mu kuma kin san bana son shi. Ba kya son shi saboda Sadiq ya tsone miki ido, shi kike so ko kike muradi? Wala ba haka nake nufi ba, ni bana son Sadiq. Please ki daina kawo min wani maganar Sadiq. To tunda haka ne ki je ki auri waɗanda iyayenki suka zaɓa miki idan har ba shi kike so ba. A yanda Memu take mayar min da martani cikin kakkausar murya ina ganin tsantsan ta a cikin rinannin idanuwanta. Ban iya sake furta mata ko kalma ɗaya ba, kawai na juya na fice daga gidansu ba tare da sanin ina na nufa ba. Zaune take a ɗakin mama bayan sun gama gaisa cikin mutunta, mama dai ta shiru tana mai nazarin wace ce wannan matar, domin a iya sanin ta bata taɓa sanin wannan matar ba. Hajiya, na san ba za ki shaida ni ba, ni ce mahaifiyar wanda ya kaɗe yarinyar ki a hanya. Bai samu ya sanar da ni ba har Allah ya sa aka ba ta sallama daga asibiti. To kuma bayan na zo sai aka ce har kun tafi da ita. Ba mu samu haɗuwa ba sai yau likita ya kira ni ya bani adireshin ku. Murmushi mama ce ta ce, Allah sarki, ai babu komai, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. To ina ita mai jikin? Ina fatan ta samu sauƙi. Alhamdulillah ta samu sauƙi, har ma na ɗan aike ta. To babu laifi, Allah ya ƙara lafiya. Shiru ne ya ratsa tsakanin, sannan daga ƙarshe mama ta miƙe tana faɗin, babansu ya fita, sai dai mu je ku gaisa da inna ne. To babu laifi. Zaune suka iske ta tsakiyar ɗakin ta tana faman fige zogale. Inna ni ba kuwa muka shine na kawo ta ku gaisa. A to sannin ta da zuwa. Tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa ta zauna, ita kuma mama ta fita ta ci gaba da aikin da take. Ido Innani ta zuba mata tana ƙara mata kallo babu ko ƙifta. Daga ƙarshe ta ce, baiwa Allah, ban shaida ki ba. Murmushi ta yi sannan ta koro mata bayanin da ta yi wa mama. Numfashi Innani ta sauke sannan ta yi zakai. Ta ce, wannan yarinya ta zama ‘yar jakar uba. To Hajiya, ka zaɓar wa kanka bijirewa iyaye, ba dole ka riƙa ganin ba daidai ba a rayuwarka. Wallahi faɗa miki yarinya ce mai hankali da nutsuwa ga ilimi kamar ruwa. Amma tunda ta haɗu da wata tsinanniyar yarinya shikenan ta burkice, ta burkita ta. Ke ko Hajiya, ka kama hanya ka je ka kai amarya babu izinin iyayenka, ai dole ka yi haɗuwa da tsautsayi domin haƙƙin iyaye ba wasa ba. Inna ni duk irin rayuwar da Kulsum take ita da Memu babu abin da ta ɓoye mata, har wannan abin da ya faru da kayan aurenta da aka kaɗa zo sai da ta bata labari. Ƙarshe ta ce, to kin ga dai duk abin da uban yayi ya tashi a banza da kuma rantsuwar da yayi na ɗaura mata aure, yanzu sai dai a fitar mai.
Sai dai a fitar mai da wani abun, tunda uwar yaron ta rantse da abin da zai kashe ta. Ta ce ba zai aure ta ba tunda yawo take zuwa ta yi kwanaki bata dawo ba. Bayan nan ta zo ta tsuguna tana roƙon ma bashi auren Kursum ɗin. Shine yanzu za ta zo da wani bakin ta mai wari, ta ce ba za ta bar shi ya aure ta ba. To kuma abinki da harkar maƙota, ga gida ga gida, sai dai Allah ya sauwaƙe kawai. Murmushi Hajiya ce ta ce, to me yasa suka fasa? Irin wannan ai haƙuri ake. Ke ko Hajiya, in an ce miki abu akwai 'yan hassada da baƙin ciki, ai zance ya ƙare. Ai mutane 'yan gulma a unguwa sun bani sun lalace, ba za su ga annabi ba. Kin ga duk mai neman hana sunnan ma'aiki ai ba mutumin arziki ba ne. Nan fa na kafe kai da fata, na ce sai ta auri Idris, amma da yake shi ma ɗin ba ɗan halak ba ne, har da shi a watsa mana ƙasa ido. To ya yi wa kansa wallahi. Yanzu nan dawowa ta kenan daga gidansu, na ƙare musu zance. Na saka Hadiza gaba da almajirai muka kai musu tsiyar kayan da suka kawo. Kuma insha Allah sai ta samu wanda ya fi shi, matsiyaci kawai mai baƙar fuska. Duk unguwar nan kowa ya san Salmanu ba shi da abokin faɗa. Haka ma uwarta Habiba ba ruwanta da kowa. Ko yawon maƙota ba ta zuwa, kullum tana cikin gidanta tana neman na kanta. Sai kuma Allah ya shirya mata da yaran nan uku da Allah ya bata. Iya, ban san ku ba, haka kuma ba ku san ni ba, shin za ku iya ba ɗana auren ‘yarku? Zaro ido Innani ce tamkar ta ga wani bala'i, ta ce, Hajiya, daga haɗuwar farko ba mu san juna ba. Iya, ko me kika gani a rayuwa yana da dalili da sanadi. Wataƙila ita ɗin rabon ɗana ce, shi yasa duk abubuwa suka zo a haka. Na Allah ku ba mu dama, ni idan kun amince yau ma ɗin sai a ɗaura aure. Kuka Innani ta saka har da sharce majina, ta ce, ai kuwa da kin rufa mana asiri Hajiya. Haka Salmanu ya fita kamar wani mahaukaci domin ya gama sakankancewa akan auren nan za a yi shi yau. Amma sai suka zo suka watsa mana ƙasa a ido. Wallahi na san yana can kasuwa amma hankalinsa baya jikinsa. Ita ma baiwa Allah Habiba ta sha kuka kamar ranta zai fita. Daga ƙarshe dole ta ba zuciyarta magana ta fawwala wa Allah. Sai gashi yayi mana mafita tun ba a je ko ina ba. Amma kuma ba ni ce na haifi Kursum ba, ba ni da hurumi a kanta. Bari in kira ubanta ya zo mu ji ra'ayinsa. Ba laifi iya, bari ni ma in kira iyayensa, da yake shi kuma yaron da zai yi wata tafiya nan zuwa Mafara, to sai gashi tafiyar gaggawa ta taso masa, sai ya wuce zuwa Abuja. To amma ba damuwa, insha Allahu matuƙar kun amince komai zai zo da sauƙi. Magana kamar da wasa, bayan baba ya da suka tattauna, ta faɗa musu asalinsu, daga ƙarshe ta koma suka yi magana da Alhaji Ma'azu. Suka kuma dawowa tare gidan. Aka yi sa'a ko baba ya san Alhaji Ma'azun sosai, domin a kasuwa wurin kasuwancinsu ɗaya, suna kusa da juna. Shikenan sai faɗuwa ta zo daidai da zama. Haka suka shirya komai aka ɗaura auren Ummu Kulsum Salman da Abdulrahim Umar Faruk Zurmi. Da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Da ƙafa na sharto tun daga unguwar su har na dawo wata makarantar firamare, na shiga na samu bakin wani icen benci na zauna na jingina a jikinsa. Kuka nake ta rusa tamkar mai ɗanyen ta gaba, ina ta addu'a a raina. Allah ya sassauta min ya zaɓa min duk abin da yake alkhairi. Wai aka ce bacci ɓarawo, na ɗau tsawon lokaci ina karanta wasiƙar jaki, daga nan ban ƙara sani ina kaina yake ba. Ni kaɗai na san inda nake ji a jikina, ga kuma rashin hasashen baccin da ban samu ba. Ban san cewa na share dogon lokaci ina bacci ba sai da na ji murya sama-sama. Ana tashi na ana baiwar Allah. A hankali na buɗe idona ina bin mutumin da ke tsaye a kaina da kallo tun daga ƙasa har sama. Zauna ne da kyau tare da amsa murya can ƙasa-ƙasa. Baiwa Allah, tun wuraren ƙarfe 2 kike zaune a wurin nan, gashi yanzu har magariba ta gabato. Kin mance ya kamata a ce kin tafi gida domin nan wurin ba shi da tsaro. Girgiza kaina ne, wasu sababbin hawaye na ƙara wanke fuskata. Na ce ba zan iya komawa gidan ba domin ahalina ne ma suke sanya rayuwata a baƙin ciki da kuma damuwata ta har abada. Tsohon hankali tashi ya shiga furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ke wannan yarinya ma abociyar siffa mai kamala irin ta yaran kirki masu tarbiyya, ina mai baki shawara.
Da kuma umarta ki da kada ki bari kururuwar sheɗan ta yi tasiri cikin ruhi da gangar jikinki. Wallahi iyayenki su ne ginshiƙinki, su ne bangon jinginarki. Kuma a yanzu da yi musu biyayya ne kawai za ki iya samun hanyar tsira. Iyaye ba abun wasa ba ne, ki yi haƙuri ki yi biyayya ga abin da suka zaɓa miki. Insha Allahu za ki ga ribar wannan biyayya da za ki yi wata rana, kin ji ko? Ganin yadda zuciyata da dukkan gaɓɓan jikina suke sauraron sa, hakan ne ya bashi damar zama sosai ya mini nasiha sosai. Yana bani baki. Ai kuwa share hawaye na nace, "Baba, na gode sosai. Insha Allahu na ɗauki maganarka." "In dai kin ɗauki magana ta ‘ya'yata, kina tashi daga nan kar ki tsaya ko ina. Ki wuce gida direct, kin ji? Allah ya baki zaman lafiya. Insha Allahu za ki ga sakayyar da Allah zai miki. Kin ji?" Share hawaye na na tashi. Ban tsaya ko ina ba, bayan na yi wa baba godiya na tafi na zarce.